Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode.
Rayuwar Zaituna kashi na 55. Cokali ɗaya Raziya ta yi ta miƙe tsaye za ta bar dining ɗin. "Me ya faru?" Justice ya tambaya. "The food is peppery, Daddy." Ta ranta a ɓace. Zaituna ta kalli yarinyar sannan ta kalli Justice tana jiran ta ji me zai faɗa. "Ki je ki ce wa Atika ta haɗa miki abin da za ki ci." A fakaice Raziya ta kalli Zaituna ta mata harara kafin ta wuce ta bar dining area ɗin. Zaituna ta girgiza kai kawai ta ci gaba da cin abincinta. Jollof rice ta yi da ke haɗe da carrot, green beans, spring onion, sai ta soya plantain, sannan ta yi pepper chicken. Idan ka cire pepper chicken ɗin da za ta iya cewa yana da ɗan yaji, to jollof rice ɗin kam ko rantsuwa za ta iya yi akan bai yi yaji ba. Tun a Zaria, Baba Nafi ta ce mata Justice baya son yaji, shi yasa duk girkin da ta masa a can ba ta bari yayi yaji. Su ɗin ma ba wani yaji suke ci ba a gida saboda Momi na da ulcer da ciwon ƙirji, idan ta ci yana damunta. Sauran yaran hankali kwance suka ci abincin sosai, naman ne ma ba su wani ci ba, tana tunanin ko dan yayi yaji ne. Ta so magana lokacin da Justice ya ce wa Raziya ta je a dafa mata wani abin, amma ta sa wa bakinta sakata kar a ce daga zuwa har ta fara korafin yaran. Noodles da soyayyen kwai Raziya ta zo da shi a plate ta zauna daidai sun gama cin abinci don Zaituna ma har ta fara tattara wajen. Sai da ta bari Justice ya tashi a wajen sannan ta ce, "Mutum bai iya abinci ba ya dage sai ya yi. Muna da professional cook, ba za a bari ta yi aikinta ba sai an yi shishshigi." Ta ja tsaki. Zaituna bata kula ta ba don ta san neman faɗa yarinyar ke yi, ita kuma ba sa'ar ta bace balle har ta biye mata. Washe gari da sassafe ta tashi ta fita don ɗaura abin karyawa, amma duk sammakonta sai da ta tarar da Atika a kicin ɗin. Ganin ta riga ta fara sarrafa abubuwa ya sa ta haƙura da girkin ta koma ɗakinta, dama ko azkar ɗin safiya bata gama ba ta fito. Saboda yau Monday ta san yaran da Justice za su yi fitan sassafe, shi yasa ta taso. Tana idar da azkar ta yi tilawan da za ta yi sannan ta kwanta. Kamar yadda ya saba, bayan ya gama shiryawa ya sauko ƙasa don ya karya kafin ya wuce ofis. Yaran tuni suna wajen dining sun fara karyawa. Sai da ya zauna sannan ya kalli Raziya ya ce, "Ina antinku?" "I don't know." Ta amsa tana ci gaba da cin abincinta. Bai ɗau amsarta a matsayin rashin kunya ba, sai ma ya miƙe ya haura sama, kai tsaye ya wuce ɗakin Zaituna. Lokacin da ya shiga tana bacci, don haka ya juyo kawai don kada ya katse mata baccinta. Zaituna bata tashi ba sai kusan ƙarfe 8 na safe, lokacin sun jima da ficewa. Ta yi wanka, ta shirya, sannan ta sauko ta shiga kicin ta nemi abin da za ta ci. Sauran pepper chicken da ya rage jiya da ta ajiye a fridge ta ɗumama ta haɗa da tea da bread ta ci. Da ta gama ba ta yi gigin kiran Atika ba, sai kawai ta wanke abubuwan da ta ɓata da kanta. Ɗaki ta koma, ta ɗau waya, ta kira Muhsina suka sha taɗi, tana tambayar ta yaushe za ta zo mata. Bayan sun gama wayar sannan ta kira Momi suka gaisa, duk da ita ɗin ma tana class. Bayan ta gama gyara ɗakinta sannan ta buɗe laptop ɗinta ta fara kallo. Ita ba gwanar kallo ba ce, amma yawanci idan ta rasa abin yi, maimakon ta zauna shiru sai ta kunna kallo ko ta ɗau littafi ta yi karatu. Wunin ranar haka ya zo ya shige cikin kwanciyar hankali, ba ta yi girki da rana ba don abincin da ta ci da safe ya ishe ta. Yogurt kawai ta ɗauka a fridge ta sha. Da dare bata yi gigin yi wa Justice girki ba don ba ta son abin da ya faru jiya ya faru yau. Al'amarin mai aikin gidan da ma yaran, musamman Raziya, sai a hankali. Ga Justice ɗin ma bata gane alƙiblansa ba. At least tunda ta zo gidan shi ya kamata ya faɗa mata dokokinsa, amma shiru ya yi tun jiyan. Banda lokacin da suka haɗu za su ci abinci da ya ce wa yaran ga antinku nan kuma ta biyayya, bai ƙara cewa komai ba. Kwana 2 kenan Zaituna bata sake yi wa Justice girki ba, duk abin da za ta yi daidai cikinta take yi, ba ta ma zama a wajen dining ɗin. Rashin ganinta da bai yi ba kwana 2 ya dame shi sosai, hakan ya sa ya nufi ɗakinta yau da asuba tun ma kafin ya wuce masallaci. Rakatan alfajir ya samu tana yi lokacin da ya shigo, wanda hakan ya burge shi. Da ta idar sai da ta yi addu'o'inta kafin ta juyo ta kalle shi, yana zaune bakin gado jikinsa sanye da farar jallabiya. "Barka da asuba," ta faɗa bayan ta kau da kanta gefe. "Princess, na yi laifi ne kike guduna?" "Ranka shi daɗe, gudunka kuma? Ai ban isa ba." "To menene matsalar?" Ta yi shiru tana kallon zanen masallacin Ka'aba da ke jikin dardumanta. "Ni ne na miki laifi ko kuma 'ya'yanki?" Still bata bashi amsa ba don bata san me za ta faɗa ba. Ganin ta yi shiru ya sa shi cewa, "Ba zan takura miki ba, amma ina so ki sani zan fi jin daɗi idan Kika saki jiki da ni, mu ci abinci tare as family, a zauna a yi hira, a yi raha. In fact, ina so yaran nan su ɗauke ki a matsayin uwa ba anti ba. Daga baya kenan, Zaituna ta faɗa a ranta. Idan kina zaman ɗaki haka ba za su saba da ke ba. Na yarda yaran suna da sakalci saboda hannun da na riƙe su da shi tun bayan rasuwar mahaifiyarsu. Amma duk da haka idan kin ga sun yi ba daidai ba ki kwaɓe su. Sannan ki ja su a jiki saboda yanzu sun zama naki. Ina neman alfarma ɗaya a wajenki. Zaituna ta ɗan kalle shi sannan ta sauke idanunta. Ko da once in a while ne a dinga san mani girki saboda matar tawa gwana ce wajen sarrafa abinci. Masha Allah. Ko ya aka yi maganar ya yi tasiri a ranta har ta yi murmushi? Oho. Ya miƙe tsaye ya ce, bari in wuce masallaci kar na rasa jam'i. Daga lokacin kuma Zaituna ta koma riƙe gidanta. Tuni ta dakatar da Atika wajen yi wa Justice girki, ta ce za ta dinga yi masa, ita ta dinga yin na sauran masu aikin gidan. Kusan kullum sai Raziya ta yi ƙorafi akan girkin Zaituna. Ba ta wani tanka mata don ɓata lokaci kawai za ta yi idan ta yi hakan. Sauran yaran na ci babu complain, amma ita kullum bakinta baya shiru. Idan ta yi magana Justice ba zai mata faɗa ba, sai dai kawai ya ce ta je ta karɓi abinci a wajen Atika. Daga baya ma sai ya koma Raziya abincin Atika take ci don dole. Ta so Justice ya dakatar da Zaituna ta daina girki, amma bai yi hakan ba. A sati na biyu da zuwanta gidan ne Maman Tobe ta karɓi aiki. Matar tana da sauƙin kai sosai. Professional chef ce da ta yi aiki a manya-manyan hotels da ke Abuja. Lokacin da mijinta ya rasu ya bar ta da yara biyar, komai ya zo ya dagule mata, abubuwa suka mata yawa har ta kai ma ta rasa aikinta. Aikin da ta zo ta samu daga baya albashin bai mata ba, ga kuma aikin yana cinye mata lokaci. A lokacin da Justice ya dawo Abuja da aiki yana neman mai abinci saboda cook ɗin da aka bashi daga ofis namiji ne, shi kuma baya son namiji saboda yaransa. Shi ne Hajiya Gazala ta nemo masa Maman Tobe. Da farko ita ta nemo masa Atika, amma ya complain ɗin gaskiya bai gane da aikinta ba. Ya so ma ya sallame ta ne, sai Hajiya Gazalan ta ce masa ai Atikan na buƙatan aikin saboda kula da 'ya'yanta. Da tana aiki ne a gidan wani Alhaji, to sai ya zo ya rasu aka sallami masu aikin gidan gaba ɗaya. Jin wannan bayani ya sa ya haƙura ya bar ta. Zuwan Maman Tobe gidan ne ta koya wa Atika wasu girke-girken zamani da na gargajiya, musamman abincin mutanen kudu. Da ke ta koyi girki ne professionally har da certificate, kuma aikin abincin hotel da ta yi na kusan shekaru 17 ya sa tana da experience ɗin girki sosai. Maman Tobe a Gwagwalada take zaune da yaranta. Idan ta zo ta yi 15 days a gidan Justice sai ta koma can ta huta na 15 days inda take ɗan taɓa ƙananan sana'a don tana ƙoƙarin buɗe ƙaramin restaurant ɗinta ne nan da shekara mai zuwa idan kuɗin suka taru. Atika kuwa a mararraba take. Ahmad, idonka kenan? Zaituna ta faɗa tana karɓan jakar Justice da ke hannun Ahmad ɗin. Anti Zaituna, ai na zo hidimar biki ba mu haɗu ba ne saboda jama'a sun yi yawa. Hararansa ta yi tana ɗin anti kuma? Ta bi bayan Justice da tuni ya haura stairs ɗin, shi kuwa Ahmad sai ya kama dariya. Sannu da dawowa, ta faɗa yayin da take ajiye masa jakar a saman kujerar da yake zama ya aiki. Ɗakin ba baƙunta ba ne don kullum tana shiga ta gyara masa. Mun same ku lafiya? Lafiya, ta amsa a taƙaice yayin da ta sunkuyar da kanta ƙasa ganin yana ɓalle button ɗin shirt ɗinsa. Za ku ci abinci yanzu ne ko sai kun yi sallah? Ki tambayi Ahmad ko zai ci yanzu, amma ni kam sai na yi sallah. Ta amsa da to ta fita daga ɗakin. Komawa wajen Ahmad ta yi ta zauna yana zuba mata taɗi yana ba ta labarin wani case mai sarƙaƙiya da Justice ya haɗa shi da shi. Anti Zaituna, wai yaushe za ki dawo ofis ne? Mun yi kewar ki fa. Rufa min asiri Ahmad, ko zan yi aiki ba yanzu ba. Ka san tashin hankalin da na shiga a case ɗin Chief Dodiri? Habbawa, ke da kike da Justice a kusa, wani tsoro zaki ji? Daidai nan suka ji saukowar Justice ɗin, da haka kowa ya gum da bakinsa. Lokacin da ya sauka ya ce za su wuce masallaci, Ahmad ya miƙe yana faɗin sai mun dawo anti. Al'adar Justice ne idan ya fita sallar magariba a masallacin yake zama ya ta azkar har sai an yi isha kafin ya dawo gida. Inda ya dawo kafin nan to akwai dalili mai girma. Bayan sun dawo daga sallar isha ne aka haɗu a dining ana cin abinci. Ahmad sai santin girkin yake yi, Raziya kuwa haushi har wuya. Ba abin da ta tsana irin ta buɗe ido ta ga Zaituna a gidansu, ga uwa uba ƙanninta da duk faɗan da take yi musu akan Zaituna sun ƙi sauraron ta. Ita dai Falak ba ta wani shiga harkan Zaituna saboda ita dama haka halittar ta yake, bata cika sake jiki da mutane ba, amma Suhaila kam cikin ƙanƙanin lokaci ta sake da Zaituna, har ɗakinta tana shiga ta ce za ta yi kallo ko kuma ta ce Zaituna ta mata wanka.
Uncle, na ce za ka bar anti ta dawo ofis ko? Ahmad ya faɗi maganar yana ɗan kallon. Insha Allah, Justice ya faɗa tare da ci gaba da cin abinci. Zaituna ta kalli Ahmad tana jijjiga kai alamar zaka gamu da ni. Ahmad bai bar gidan nasu ba sai kusan ƙarfe 10 saura, da ke akwai surutu kafin ka ce me lokaci ya ja. Sai da Justice ya ce zai je ya kwanta ne ma, ya iya yin shiru yana faɗin shi ma bari ya wuce gida kar dare ya yi sosai. Washe gari kuma Musina ta kira Zaituna akan za ta kawo mata ziyara. Zaituna ta ji daɗin hakan don tun a gidan rasuwa rabonta da Muhsinar. Karfe 12 saura na rana suka iso gidan ita da Azma. Tuni dama Zaituna ta musu girki, sai da aka ɗan taɓa hira kafin ta kawo musu abinci suka haɗu dukkansu a tsakiyar falo suna ci. Muhsinar ce ta ce ta kawo musu abincin nan don yanzu ba ta iya cin abinci a dining. Zaituna ta fara tsokanar ta akan ko dai ciki gare ta. Za ki sani ai, ke ma naki na nan tafi, kila naki abincin sai idan Galadima ya baki a baki za ki iya ci. Zaituna ta kai mata dundu yayin da Azma ke ta dariyansu. Yo ƙarya ne ne? Wa ya sani ko yanzu ma akwai Junior Yarima yana nan yana jina. Za ki yi ki bari ai, kin gannin nan ni kaɗai nake. Wasu fa, ashe dai zuwan abban su Habib saƙo mai mahimmanci ya zo turawa. Zaituna ta yi magana tana dariya ita da Azma, ita kuma Muhsina na faɗin oho dai tunda saƙon ya je inda ya kamata. Haka dai suka sha hiransu, akalla sun kai awa 3 a gidan kafin suka fara shirin tafiya. Da za su tafi, Zaituna ta musu jagora zuwa ɗakinta. Sun yaba ɗakin nata saboda komai na zamani ne aka saka a wajen. Ya 'yan matan naki, fatan babu wata matsala, Musina ta faɗa lokacin da suke saukowa. Babbar na bani ciwon kai wallahi, ina garan da ta kai ni makura duka zan mata. Haba Zaituna, ai gara ki haɗa ta da ubanta, idan kika fara dukan yaran nan yanzu kowa kallon muguwa zai dinga yi miki. Yaran yanzu ai sai a hankali. Naka ma ya ƙare da su balle na wani. Abin nata ne ya fara isa na Allah Musina, ki bi ta a hankali sai ki ga nan gaba kaɗan kun zo kun saba. Zaituna ta ce Allah ya sa haka. Yau Asabat yaran na gida sun dawo daga Islamiyyar safe kenan sun baje a falo suna kallo ko uniform ba su cire ba. Maman Tobe ke da aiki amma ta nemi uzuri saboda an kwantar da wata 'yarta a asibiti. Shi sa aikin yayi wa Zaituna yawa don girkin da za ta yi har da masu aikin gidan gaba ɗaya. Baccin safe da ta yi ne ma bata farka da wuri ba don da ta tashi sai gani ta yi ƙarfe 12 har da minti 9. Tana kicin ɗin yaran suka dawo duk cikinsu Suhaila ce ta shigo ta mata oyoyo kafin ta wuce wajen yayyen nata da tuni suka kunna TV suna kallon wani favorite show ɗinsu. Tana gama soya nama ta kashe gas ɗin ta bar kicin ɗin da sauri. Tunda ta tashi a bacci kicin kawai ta wuco saboda sauri, to kuma yanzu wani fitsari ke cinta, dole ta ajiye girkin ta kashe gas ɗin ta tafi ɗaki. Da ta je fitsarin ma sai da ta tsaya ta gyara jikinta sosai saboda dama tana tare da baƙo. Ta fito daga banɗaki kenan ta ji ihun Suhaila a ƙasa, babu shiri ta fito a guje. A kicin ta samu yaran suna tsaye wajen Suhaila da ke zunduma ihu saboda man da ya tsarci mata a jiki. Zaituna ta yi kanta da sauri tana tambayar me ya faru, amma babu wanda ya kula ta saboda Suhailan kuka kawai take yi. Ta san dai lokacin da suke yara idan mai ya tsartuwa mutum, Momi na amfani da gishiri ko kuma kamu ta matsatsaka wajen, idan kuma akwai zuma sai ta shafa musu. Da sauri ta buɗe roban gishiri ta ɗebo ta fara shafa wa Suhaila a wuya da hannunta. Raziya na cewa ta bar ta a kai ta asibiti. Sai da ta gama shafa mata ta ɗauki Suhaila a kafaɗa suka fito a kicin ɗin, daidai nan kuma Justice ya shigo gidan. Me ya faru? Ya faɗa yana karɓan Suhaila a hannun Zaituna. Yarinya kuma ganin dadinta kawai sai ta ƙara sautin kuka. Raziya ce ta yi saurin faɗin. Yunwa take ji shine ta shiga kicin wajen anti, ita kuma bata kicin ɗin kuma ta bar mai mai zafi a wajen shine ya zubo wa Suhaila a jiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai ya faɗa ya yi hanyar waje bayan ya yi wa Zaituna wani kallo. Bayan fitar su da ƙyar Zaituna ta iya saita kanta ta shiga kicin ɗin ta goge wajen da man ya zuba ta ƙarasa girkin a gurguje. Bayan ta gama girkin zama ta yi a falo ta yi tagumi tana jiran dawowar su. Ta sani naman da ta soya take son zubawa a miya yarinyar ta je ɗauka. Ta ga ƙaramar kujera a wajen alamar shi ta hau saboda tsayinta ya kai wajen. By mistake ne kila hannunta ya bugi frying pan da ke gefen bowl ɗin da ta zuba naman shine man ya tsarci mata, sauran kuma ya malale a ƙasa. Kusan awa 2 da fitar su sai gashi sun dawo, abin mamaki har da Hajiya Gazala don ita ce ma ke riƙe da Suhailan wacce ke riƙe da ice cream tana sha hankali kwance, an shafa mata magani a wajen da man ya zuba, raɗaɗin da take ji ya ragu. Ko kallon Zaituna bai yi ba ya wuce sama, sai da ta sauke ajiyar zuciya kafin ta bi bayansa ba tare da ta yi wa Hajiya Gazala magana ba. Kai tsaye ɗakinsa ta shiga don bata gan shi a falonsa ba.
Daddyn Rajiya, kai haƙuri, wallahi ban san za ta shiga kicin ɗin ba, I just. Ƙarfe nawa Zaitun ba a gama abincin rana ba? Idan ke ba za ki iya girkin ba, ina Atika? Ina Silifat? Aikin me suke yi da ba za su yi wa yara abinci ba? Kai haƙuri ranka shi daɗe, Maman Tope ta nemi uzuri kuma ni ne na ce kar Atika ta zo saboda kar a sake barin yaron nan da yunwa, ya katse ta. Haɗe sauran bayanin da ta yi niyan yi ta yi tare da faɗin, insha Allahu hakan ba zai sake faruwa ba. Fita ta yi daga ɗakin jikinta a sanyaye. Ba za ta ba shi laifi ba don ta san kowane uba ‘'ya'yansa ke zuwa farko sama da kowa, amma at least ya kamata ya bata damar kare kanta. Watanta ɗaya kenan a gidan kuma yau ne na farko da aka samu akasi irin wannan. Don me yasa ba zai mata uzuri ba? Don me yasa zai bata laifi ba tare da ya saurare ta ba? Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.